أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel ta ta Shaukar Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na 9. Darasin da ya wuce, a darasi na 7 kenan, mun yi magana akan transducer ko kuma microphone sensor. Yanzu kuma za mu yi magana akan real time zuwa kasa. Sensor na gaba shine real time sensor. Menene real time sensor? Real time sensor used to describe a sensing solution, a measuring method that happen in real time regime, meaning the gathered data is live and contain constant continuous time slot. Shi real time sensor wani sensor ne shi ma wanda ake amfani da shi don gano da, wato ya gano yanayi ko lokaci, duk abin da yake faruwa a lokacin yanzu, to shi yana saving ko ya gano ko ya riƙe. Yanzu a jikin kwamfuta, ko kuma in ce a jikin irin PTZ camera, WiFi camera da muke amfani da shi, akwai irin wannan sensor. Yanzu yanzu da ake abu, shi yana recording matuƙar akwai wuta a jikinsa, ko kuma yawanci akwai batir a jikinsa. Wato a cikin kwamfuta an ka buɗe, akwai wani batir ɗan ƙarami ko batir irin na kwandala, yana riƙe dukkan abin da kai, abin da ya shafi password naka ko abin da ya shafi wani security ko wani iri, sai dinga zama. Matukar ba a cire batir ɗin ba, batir ɗin bai mutu ba. Haka agogon kwamfuta, ko da ka kashe kwamfuta, zaka ga kullum yana aiki. Kana kunna, date ɗin da komai normal ɗaya, amma kuma kwamfuta a kashe, ko da wata nawa zai zauna. To wannan yana amfani da real time sensor. Haka ko lokacin da kake browsing ko wani abu, duka yana amfani da wannan sensor. Lokacin yanzu yana rikewa. Kana kunnawa zaka ga date ɗin yanzu ne, lokacin yanzu ne. In a cikin security camera ne misali, in ya zama na kana jikin ka hada shi da router, to za ka ga kana kunnawa automatically zai, wato zai updating ɗin lokacin, sai fara yi ma recording daidai. Sabanin baya jikin router, dole za ka buƙaci wasu application ɗin, za ka buƙaci seta time a koyaushe. To wannan seta time a koyaushe ɗin zai dinga rusa maka wasu recording naka na baya, ko kuma za ka samu matsala. Abin da ya kamata ya yi saving ne, ya yi recording cikin dare, zai nuna maka da rana ya recording, ko ya yi recording da rana, zai nuna ma cikin dare ne, da sauransu. To real time sensor yana da amfani, shi yana gano irin wannan abin da yake faruwa a lokacin yanzu, sai ya tattara dukkan bayanan da yake riƙe. Kuma ko a gaba ma ka kunna, sai nuna ma wannan a lokaci kaza aka yi wannan, date kaza aka yi wancan, a kwana kaza aka yi. To real time sensor shi yake wannan. Misali, ko a banki ko a wani waje aka, irin masu POS suna aje kyamara. Sati 2 da ya wuce ka je ka yi wani transaction a wajen su, ka karɓi kuɗi ko ka saka ko ka yi wani abu, kyamara ya recording. To lokacin da ake so a gano wannan bayanan ko an samu matsala, to za a iya shiga kyamara a koma baya a duba, ya ɗauko abin da ya yi, date ɗin da ya wuce na kaza da kaza da kaza, duk ya zo ya cire ma, saboda ya tara ya aje. To sensor ne mai amfani sosai da za ku ga akwai batir a jikinsa, ko a jikin kwamfuta ko a jikin kowane irin kayan wuta. In batir ɗin nan ya fita, to ba zai ringa aje maka abin ba. Me yasa? Saboda shi ma yana buƙatan wuta. Wannan agogon ko kuma time ɗin da yake ajewan yana buƙatan wuta, kamar yadda na faɗa na kwamfuta. Yanzu haka za ku ga kwamfuta da nake amfani da shi, za ku ga misali date, za ka ga wataran date ɗin ba daidai ba ne, ko ka ga yanzu 2024 muke ko, amma yanzu yana nuna 2020 nawa, 2020, 2012. Me ka wannan? Real time sensor baya aiki. Me yasa baya aiki? Saboda ba batir ko batir ɗin ya mutu. Sensor na gaba, metal detector. Metal detector is an instrument that detect the nearby presence of metal.
Metal detector are useful for finding metal object on the surface, on the ground and underwater. A metal detector consists of a control box and adjustable shaft and a variable shaft pick coil. When the coil near metal, the control box signal it is present with a tone, light or needle movement. Signal intensity typically increases with proximity. A common type are stationary walk-through metal detector used at access point in prison, courthouses, airport and psychiatric hospital to detect concealed metal weapon on a person body. Wato metal detector, menene metal detector? Is an instrument, shi ma wani na'ura ne da detect the nearby presence of metal. Shi kuma yana gano kawai metal ne, abin da ya shafi ƙarfe. Kana so ka shiga banki, zaka gan akwai mukulli a jikinka ko akwai wani abu, sai dinga detecting ya gano, sai ya ce ka fita ko ka koma ko ka cire ka ajiye da sauransu. Haka dukkan wani waje security. Me yasa ake yin haka? Saboda makami yawanci menene? Ƙarfe ne, ko akwai ƙarfe a ciki. To ba a so ka shiga wajen da makami ka je ka yi barna ko wani abu. Saboda haka bakin ƙofa sai aje metal detector, sai dinga detecting dukkan wani metal. Idan ka je jikin airport, lokacin da zaka zo ka ɗaura kayanka ko kai da kanka din akan wannan wato injin nasu da yake ɗaukan kaya ya tafi, ko kuma za ka zo ka wuce a wani waje, kai ka shiga ciki, za ka aje dukkan kayanka ko ka zuba cikin wani abu, sai je ya wuce, kai kuma za ka wuce empty. To a jikinka akwai metal, sai detecting, sai a ce ka koma ko ka cire. Me yasa? Saboda kar ka shiga da wani abin da ba a so, ko makami ko wani abu. To shi wannan na'uran ko kuma wannan sensor yana gano abin da ya shafi ƙarfe wanda yake kusa da shi ne. Metal detector are useful for finding metal object. Shi kuma yana da amfani ta wajen gano abin da ya shafi ƙarfe on the surface, ko da akan wato sararin ƙasa ne haka, on the ground, ko da a ƙasa ne ko a rami, and under water, ko a cikin kogi ne kai, ko a cikin wannan. In aka zo kawai aka kawo wannan sensor a jikin wannan circuit din nashi, gwargwadon yadda aka kera shi da tsadan shi da karfinsa, zai iya gano metal ko da a ƙarƙashin ruwa ne. A metal detector consists of a control box. Shi kuma yana ɗauke da control box inda za ka yi control din wannan, ko ka kara ko ka rage, ko inda circuit din yake. An adjustable shaft, sannan kuma yana da shaft da za ka dinga zarewa ko ka sa ciki, ko ka rage tsayinsa, ko ka kara ko ka buɗa. And a variable shaft pick up coil, sannan kuma yana da variable shaft, shaft din da kuma yana wato abin nan raguwa ya karu, da kuma coil, wannan coil din da shi ne yake gano ƙarfe din. When the coil nears metal, lokacin da coil din ya zo ka kawo shi kusa da ƙarfe, to sai ya detecting. The control box signal it is present with a tone. Lokacin da ya gano wani ƙarfe, sai ka je yana ma kara gurgurde da aka kara kera shi. Wani din akwai buza, sai ya fit fit fit, kamar irin na banki, irin hand ɗin nan na hannu wanda za ka ga za a daura jikin mutum ko aljihu ko wani abu, sai ya ttt, to za a gane akwai metal. Wani kuma zai yi mai light, zai kunna wuta danja haka, sai a gane. Wani needle movement, wani kuma zai nuna wani abu ne kamar irin agogo ɗin nan, sai kaga ya tafi, to za a nuna dai akwai wani abu. Signal intensity typically increases, kuma gwargwadon signal din yana karuwa. Misalin kana nesa da karfen ko kana nesa da makamin, zai nuna danja ɗaya. In kana kusowa zai kara, in kana kusantowa zai kara. Ko irin masu detect ɗin nan, bomb ɗin nan haka, a nesa kafin su zo wajen zai fara nuna musu alama. In ka zo wajen zai dinga karuwa signal din. In kara ne zai dinga fit fit da fari fit fit. Idan ka zo kusa da shi zai fit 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 fit, zai dinga yi, wato signal yana karuwa. Ko irin na masu gyaran dish haka sun sani, wanda ka je kusa da signal da fari sai na fit fit fit, ko kuma yana nuna danja ɗan kaɗan. In ka kusan samun signal ɗin da kake so ɗin, sai fara ƙara danjan ko kuma ƙara. To shi ma haka a wato wannan detector shi ma yake, wannan sensor zai dinga ƙaruwa with Proximity, ana kusa da abin, shi ma yana karuwa. A common type are stationary. Asali irin wannan detector da aka sani ko wannan sensor, shi a tsaye ne a waje ɗaya, irin nasu cikin airport da sauransu. Walk through, wato ana shiga a wuce, a tsaye mutum zai zo ya wuce ta cikinsa. Metal detector use at access point, ko kuma walk through metal detector use at access point. Shi wannan wato akwai metal detector ɗin da zaka wuce ta cikinsa, ana ajiye sani a wani waje na musamman da dole ya zama hanya ne, mafita ne ko mashiga ne, kamar na airport ko wani waje zaka shiga ciki ka wuce, to ana ajiye sa. Akwai wanda shi kuma ana yawo da shi, za a je da shi ko ina, ko wanda shi a kafe yake a waje ɗaya. To irin wancan ɗin a access point ake yin sa, kamar in prison, a cikin prison, ma'ana inda ake ajiye mutane, me yake da suna, kurkuku, court houses, airport and psychiatric. Wayannan wajejen duka suna bukatan wato walk through metal detector, saboda mutum ya zo zai wuce, dan prison ne ko za a sa shi, zai shiga ciki sai ya wuce, to a tabbatar ba komai a jikinsa. Ko kamar wajen yanka shari'a haka, ko a kotu ko wani waje shi ma haka. Hakan nan a airport haka, shi ma a kafe ne, za ka shiga ka wuce. Haka psychiatry ko wani waje, kar ya zama wanda aka kawo sadin yana da matsalan ƙwaƙwalwa, kar ya shiga da wuka, allura, wani abu ya je jiwa mutane ciwo. Psychiatric hospital, wato asibitin ƙwaƙwalwa kenan, to detect concealed metal weapon on the person's body. Ana yin haka ne don a gano shin wannan mutumin da zai zo ya shiga wannan wajen babu wani metal weapon a jikinsa, babu wani makami na ƙarfe, don a gano. To kamar yadda kuke gani a wannan foton, ga wanda muka yi magana, za ku ga yanzu wannan, kun ga mai sensor nan, kun ga shi ma daban ne. Wannan box ɗin, kun gani, wannan shine wato control box. Kun ga nan wajen marikan za ka riƙe, za ka kara, za ka rage. Kun ga haka kafan ma za ka yi adjusting nasa. Za ka gan ka je wajen ma'aikata za ka samu irin wannan, ko masu neman bama-bamai da sauransu. Sai dinga kara, in ka zo kusa da abin sai dinga karuwa sosai. Kun ga wannan metal detector ne irin na hannu wanda bakin banki, a kasuwa da sauransu ake amfani da shi. Kun ga wannan shine walk through da za ka shiga ka wuce kai din, kamar ƙofa ne kawai shi yake, mutum zai shiga ya wuce. Wannan za ka ga irin inda ake tsoron abubuwa da yawa, kuma wajen mutane suna zirga-zirga, shiga da fita. Irin yanzu kamar kwanaki a Masjidul Aksa, wato na Falastin, za ka ga Yahudawan nan sun kakaba mutane. Masallaci ne wanda rabi wato dai Yahudawa ma suna shiga, wato akwai inda suke ganin shuma wajensu ne, suna zuwa su yi shirmensu a ciki da sunan bauta. Akwai kuma ɓangaren da kuma masallaci ne, musulmai suna sallah. To za ka ga an zo an sa irin wayannan walk through metal detector ɗin nan saboda tsoro da suke ji. An riga an takura Falastina yau shekara 70, 80, an ƙi a bar su sakat, in ba su da ƙasa mai kyau, ba su da wannan. To za ka ga amfani da makami zai zama akwai matsala. Sai ka ga mutum zai iya zuwa da wukansa, zai iya zuwa da ɗan wani kusansa, zai iya zuwa da wani abu, sai ya samu wani sojan su ya caccaka masa. Wani ma zai iya abubuwa dai da yawa yana faruwa. Da abin ya ɗaure musu kai, ba san Allah ne yake yi ba, sai suka kawo irin wayannan kofofin na walk through suka kakaba. In dai zaka shiga masallaci, zaka shiga Masjidul Aqsa ta kowane ɓangare, to sai ka shiga kofan nan. Suka zo suka yi musu, aka yi zanga-zanga, aka ce ba zai yi ba. Dole dai Benjamin Netanyahu ba da umarni aka ciccire. Suka ce ba za su shiga ba, dole sai an cire, saboda kana shiga asirinka komai a bayyane yake. Kai a wanda hatta kayan jikinka, a wanda zai nuna kama tsirara gwargwadon yadda aka yi sa. To suka ce ba za su yadda ba. To irin wannan ɗin shi shege ne, yana da wannan sosai. Kana shiga an ka wuce, magana ya kare, dukkan bayananka an ɗauka. Sai dai shi kuma baya motsi, da yake kamar ƙofa ne, a waje ɗaya ake aje shi. To wannan shi ake cewa metal detector. Sai sensor na gaba, water flow sensor is an electronic device that measure the flow or rate of water in pipes or channel. It uses sensors to detect the movement of water. Shi kuma water flow sensor ba komai ba ne, wani na'ura ne shi ma na kayan wuta wanda yake auna yawan tafiyar ruwa A cikin pipe ko kuma a cikin wani hanya na ruwa. Misali, ka zo ka buɗe famfo, ruwan da yake wato zuwa a cikin famfo ɗin, yawansa da kuma yadda yake ake hankaɗo sa ya dawo, yadda ake busa sa ya dawo, kamar zaka ga moda card irin na Maiduguri, zaka ga yana zuwa da ƙarfi da iska. To yadda ake buso shi da yawan ruwan, to in akwai water flow sensor zai iya ganowa, kamar yadda dai yawa aka yi wa abin nan kai a modakat ɗin da idan ka buɗe cibiyar nasa zaka ga akwai wani mita da suka sa. To lokacin da ruwan ya zo yana wucewa daga inda ya dawo, za ka zo kai kuma ka ya shiga cikin randanka ko inda za ku zo ku duba, sai ka ga mitan yana reading, yana wato yana auna ruwan da kuke sha a gidan. Duk da nasu na daɗin analog ne, to akwai digital kala-kala wanda yake nuna ma a flow rate of water, yanayin yawan ruwan da kuma yanayin zuwan ruwan a cikin wannan pipe ɗin ko a cikin channel ɗin ruwan, hanyar da ruwan yake zuwa. It uses sensor to detect the movement of water. Shi wannan yana amfani da sensor ne don ya gano tafiyar ruwan, yanayin yadda ruwan yake zuwa. To zai gano, sai ce ruwan fa karfinsa kaza ne, a cikin awa ɗaya ruwa lita kaza zai iya zuwa, sannan kuma a cikin awa ɗaya zai iya cika abu kaza misali. Duka wannan sensor zai iya ganowa. Shi ake cewa water flow sensor. Sensor ne wayannan yawanci plumber sun fi amfani da shi, ko kuma irin manya-manyan gida da kuma manya-manyan ma'aikatu inda ake bukatan ruwa, ko irin dam da sauransu. Abu na gaba, sensor na gaba, heartbeat sensor. Shi kuma menene? It is used to examine the heart rate. A heart rate integrated circuit IC consists of amplifying circuit and noise cancelling. The supply voltage 3 volt or 5 volt. Shi kuma heartbeat sensor wani sensor ne, it is used to examine the heart rate. Yana ana gano, ana amfani da shi ne misali likitoci ko a asibiti don a gano bugun zuciya, ko kuma kai haka ma ordinary za ka iya sayan sa, sai ka dinga auna yanayin gudun zuciyanka. Kai mai buga ƙwallo ne, kai kana da wani cuta ne irin na matsalan zuciya, saboda kulawa da kanka sai ka sa a jikinka ko kuma dinga aunawa ya yanayin bugun zuciyanka yake. Mutum normal bugun zuciyansa ya yake, idan ka yi gudu ko ka yi wani abu ya yake, in ba ka da lafiya ya kake. In ka san irin wannan, to ko da kai ba likita bane, za ka yi amfani da heartbeat sensor saboda zai gano maka yanayin yawan dukan zuciyanka. A heart rate integrated circuit IC, akwai IC da ake kiransa wato heart rate IC, consists of amplifying circuit, yana ɗauke da wani circuit mai girmama wani allon wuta ko kayan wuta mai girmama dukan zuciyan ko abin da sensor ya gano, sai girmama shi, ya amplifying nashi, and noise cancelling, kuma sai cire noise din, sai baka abin da zuciyanka yake faɗan ko yake duka din a zahiri. Kamar yadda muka faɗa, an ka ɗauki misali a stethoscope irin na likitoci, ka sa a kunnenka, ka ji yadda za ka ji ka ɗaura ƙirji ko ka ɗaura wani waje, yadda yake duka ɗin, har za ka tsoratan kai baka sani ba. Saboda menene? Yana cire wasu abubuwan, abin da zuciyanka ɗin yake wannan zai amplify ya nuna ma. To haka shi ma heartbeat sensor ɗin zai cancelling ɗin dukkan wani noise da zai kawo wani tashwish ga wannan dukan zuciyan, sai ka dinga jin yanayin dukan zuciyan a irin yadda yake. The supply voltage 3 volt, kuma irin wannan na'uran yana amfani da wutan da ake bashi 3 volt ne or 5 volt ko kuma 5 volt. Ga fotonsa kuna gani, ga gaba ga baya, ga wanda ake ɗaura hannu kamar agogo da sauransu. Sensor na gaba, a position sensor is a sensor that detect an object position. A position sensor may indicate the absolute position of the object, its location or its relative position, displacement in terms of linear level, rotational angle or three-dimensional space. Shi position sensor is a sensor that detect an object's position. Shi kawai zai iya gano maka da inda abin yake, a wani ɓangare yake, a wani angle yake, a sama ko a ƙasa, sai gano sai cire maka. A position sensor may indicate the absolute position. Shi kuma wannan sensor zai gane maka asalin inda abu yake, degree nawa ne, a yanayin yaya yake, to zai detecting ya faɗa maka its location or its relative position, displacement kenan, ko kuma Inda abin yake na asali, inda ya dace. In term of linear travel, a gwargwadon wato yadda abin yake tafiya, matsawa kaɗan shi ma zai nuna. Yadda abin ya canza gurbi ko ya canza waje, shi ma zai nuna maka. Rotational angle, ko kuma idda abin yake zagayawa, or three dimensional space, ko kuma yadda ake da a 3D na abu, abin da ake cewa 3D, wato a kowane ɓangare yake zai iya nuna ma abin fa yana waje kaza, ko kuma a waje kaza ya tsaya, ko ya tsaya a digiri kaza, duk zai nuna ma. A potentiometer is a type of position sensor. Idan muka ɗauki misali potentiometer, to shi ma wani nau'i ne na position sensor. They are used to measure displacement in any direction. Shi ana amfani da potentiometer ne domin a auna wato inda abu yake ta ko'ina. Linear potentiometer linearly measure displacement and rotary a potentiometer measure rotational displacement. Akwai abin da ake kira linear potentiometer, wanda zaka dinga matsar da shi ko zaka dinga murɗawa yana tafiya da hankali haka. Akwai kuma wato rotary potentiometer. Lokacin da muke magana akan switch switch ɗin nan, mun faɗe sa mu na baya. To shi potentiometer, misali mu ɗauka yawa kamar e-bike, wanda ina yawan bada misali da shi saboda muna gyaran sa muna wannan. Za ka iya amfani da za ka sa potentiometer domin ka yi amfani da shi ta wajen waina maka tayan da inda kake so ya gudu da yanayin yadda yanayin tsayawansa. Za ka iya amfani da shi a matsayin throttle nasa. Ko kuma misali ka haɗa wani abinka, ko irin ko ka hau ka tafi ne, ko ya juya ma wani abu ne, ko irin masu amfani da free energy da suke faɗa. Duk da gaskiya, kamar yadda na faɗa a baya, babu wani abu da sunansa free energy, babu shi. Energy, me suke cewa, cannot be either created nor destroy. Shi abin nan sai dai akwai abin da ake cewa abin nan na conservation. Ba zai yiwu ba a physics ana cewa shi a me yake da suna energy babu wani free, ba a samun shi a free, ba a kiran shi, sai dai kawai ana canza shi ne daga one form to another, daga wannan zuwa wannan, wannan zuwa wannan, wannan zuwa wannan. Don haka in ka ce free energy, to a gaskiya kawai dai sunan da za a zo a samar ne ba a samu ba, sai aka ce mar free energy, amma babu free energy. Dole ka samu wani energy, sai ka yi converting nashi daga nan zuwa nan. Za mu sa DC mu samu AC, za mu sa batir mu samu wato mechanical abin nan, za mu sa mechanical mu samu electrical, za mu sa sound mu samu kaza. Amma free ka yi creating nashi, aka ce babu, ba wanda ya sai creating din energy, babu shi. Kuma ba wanda ya sai destroying nashi, babu wanda ya sai karasar da energy ya zama babu, duk duniya babu shi. Saboda haka to idan ka zo ka haɗa free energy ka, mu basa wannan aron wannan sunan, to kana so ya auna motan da kake so ka yi amfani da shi ka ya dinga zagayawa, misali revolution per minute ɗin nan ya kai so nawa, to za ka yi amfani da potentiometer, sai ka juya shi gwargwadon inda kake so ya tsaya din, direction din ko position din zai dinga wainuwa, ba karuwa ba raguwa, sai lokacin da ka rage ko ka kara. To don haka potentiometer shi ma type ne na wannan sensor da muke magana. Shi ma sensor ne na sensing ko ya nuna maka direction da sauransu. Kamar yadda kake gani, ga potentiometer, ga VCC inda wuta ke shiga, ga output, ga kuma ground. To in ka zo ka haɗa shi, ka duba kamar yadda gashi an zo an haɗa shi a circuit, yadda za ka dinga murɗawa degree da kake so, position da kake so. Abu na gaba, a gas sensor. To a gaskiya gas sensor shi ma yana da abin nan sosai, saboda akwai type nasa ko ire-irensa akwai wannan. To ya kamata mu dakata a darasi na gaba, sai mu ɗauki gas sensor mu ci gaba da magana. Saboda akwai abubuwa da yawa a cikinsa.
To, za mu dakata a nan. Mai karatu, kar ka manta wannan darasi yana zuwa ma ne a channel namu na Shawakat Computer. Idan baka yi subscribe ba, ka je ka yi, kai mana musharaka, ka yada dukkan wanda ka ga yake son ilimin electronic ko electrical da harshen Hausa gwargwadon iko da kuma ilimin kwamfuta, to insha Allah sai ya zo ya zama ɗalibin wannan makaranta. Kafin nan da Allah ya bamu lokaci, kamar yadda kullum nake faɗa, insha Allah lokaci idan muka samu lokaci, akwai abubuwa da yawa wanda yake gabanmu a aje, wanda yake cikin kwakwalenmu, amma wato lokacin da za mu bayar da kuma abin da za mu bayar, domin ba za ka iya bayarwa ba, wato dole sai da abin da za ka bayar. Ake cewa me wai a wato dai Allah ya hore mana abin da za mu samu, abubuwan da za mu yi mu baka wannan abubuwan shine dai almuhim. To sai mun haɗu a darasi insha Allah na tara kenan. Wannan kuma shine darasi na takwas a cikin jerin karatu mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.